Gwamnatin jihar Kaduna ta raba magunguna kyauta da kayayyaki na haihuwa ga asibitoci da ke matakin farko da ke sassa daban-daban na jihar na wani ƙoƙari na inganta samar da kyakkyawan tsarin kiwon lafiya a faɗin jihar baki ɗaya. Kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Kaduna, Alhaji Sadiq Mamman Lagos, ne bayyana hakan a lokacin taron rabon kayayyaki, magunguna da kuma wasu kayayyaki na asibiti a asibitin matakin farko da ke Angon Sarki, karamar hukumar Kaduna ta Arewa. Kwamishinan, wanda ya samu wakilcin babbar mai taimakawa gwamna Uba Sani kan harkokin jam'iyyu, Hajiya Hadiza Ladi Yahuza, ya bayyana cewa manufar wannan tallafin shine don sakankawa ƙoƙarin gwamnatin jihar Kaduna a hoɓɓasan da take na haɓaka tsarin kiwon lafiya a faɗin jihar.
Kowa san ƙoƙarin da His Excellency ya yi a ɗaukaka primary health centers. To, primary health centers an giggina musu facilities, an enhancing salaries na staff. And the next thing da ya rage sai dai magunguna, saboda mutane su zo su gane cewa gwamnati na tare da su kuma su more dividends of democracy.
Ya bayyana cewa wannan hoɓɓasan ya yi daidai da manufofi da kuma ƙudurin gwamna Sanata Uba Sani na tabbatar da ganin cewa an samar da kyakkyawan tsarin kiwon lafiya mai sauƙi ga kowa, musamman ma al'ummomi da ke matakin karkara. Kazalika, da yake nashi jawabin, kansila mai wakiltar mazaɓar Angon Sarki, Tijjani Muhammad Tanemo, ya buƙaci waɗanda suka amfana da kayayyakin ne su yi amfani da su ta hanyoyin da suka dace, sai ja kunnen ma'aikatan lafiya akan nisantar karkatar da waɗannan kayayyakin kiwon lafiya. A jawabinsa, daga can Angon Sarki Ibrahim Isa Abdulhamid ya yaba wa gwamna Sanata Uba Sani da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi tattare da wannan abin alasan barka. Shi ko a jawabinsa, sakataren lafiya na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, Dr. Yahuza Muhammad, ya ba da tabbacin cewa magunguna da sauran kayayyakin asibitin za a yi amfani da su ta hanyoyin da aka samar domin su.
Gargaɗin da muke, su ji tsoron Allah, su ba mutanen da ya dace.
Tun da farko a jawabin ta, shugabar mata ta ƙungiyar Uba Sani Support Group, Hajiya Jamila Maru, ta yaba wa gwamna Uba Sani bisa yadda yake ci gaba da tallafawa ɓangaren kiwon lafiya. Taron da ya samu halartar fitattun 'yan siyasa da shugabannin al'umma, cikin su har da mataimakin shugaban karamar hukumar Kaduna ta Arewa Ibrahim Ahmed da shugaban jam'iyyar APC na Anguwar Sarki, wanda dukkaninsu su yaba wa gwamnatin jihar Kaduna bisa yadda take aiwatar da ayyukan raya ƙasa a lungu da sako na jihar Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan.